Shirin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskar tamu a yau muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Shu'aibu Mungadi na gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Abubakar Matazu na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. A taskata mu a yau za mu duba rahoto da kwamitin da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa domin yakar cutar COVID-19 ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin ƙasar Mr. Boss Mustapha, suna kira ga shugaba Muhammadu Buhari cewa ya yi gargaɗi ga gwamnoni cewa akwai matsalolin rashin bin ka'ida ko sharuɗan da aka shimfiɗa na yaƙi da wannan cutar ta COVID-19 da ke ci gaba da bazuwa a cikin Najeriya babu ƙaƙƙaftawa. Za mu kuma yi nazari akan kasa ɗaukan mataki da aka yi gani a zahiri mahukuntan Najeriya suke yi dangane da ƙazantaccen badakalar da ake ganin an tafka a hukumar nan da ke kula da inganta rayuwar al'ummar yankin Niger Delta, wato NDDC. Malam Nasiru, kana bin kadin bayanan COVID-19 da bazuwarta da irin ƙoƙarin da waɗansu gwamnatoci suke ta yi na matsa lamba cewa a bi ƙa'idoji, wanke hannu akai-akai, rufe baki da hanci da takunkumi, rage shiga cunkoso ko yin cunkoson, ba da tazara tsakanin mutum da mutum domin kawar da bazuwa da wannan ciwon. Gashi ga alama ita kanta gwamnatin tarayyar Najeriya ta bakin kwamitin da shugaba Buhari ya kafa suna kokawa cewar jihohi ba sa bin sharuɗa da aka gindaya, kuma wannan ba ƙaramin ta'adi ne ga fafutukar rabuwa da wannan cutar da ƙoƙarin Najeriya ke yi ba. Me ka fahimta ko me ke faruwa ko me ya kamata a yi?
To, da farko an ce rahoto ne suka ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A rahoton nan mutane za su so su san wai kuɗi nawa ma suka kashe ne tun da suka fara wannan, da me da me suka siyo, kuma mutane za su so su san an yi wani kandagarki ne yanda nan gaba idan aka samu wata annoba irin wannan an san yanda za a tunkare ta. Sun yi maganar asibitocin da za a iya gina don mun ga wasu ƙasashe shigowar wannan cutar ya sa sun giggina asibitoci sababbi musamman na lura da kula da harkokin annoba. To ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a ce mun gani a cikin wannan rahoton. Sannan abu na biyu shine ita kanta harkar lafiya ma ya kamata a yi mata garan bawul. Garan bawul yanda idan abubuwa sun faru ba ma na annoba ba, mutane za su iya samun sauƙi. Domin da yawa daga cikin mutanen ƙasar nan lokacin da annoban nan ta shigo da yanda aka riƙa ɗaukan wasu matakai ko ba a ɗaukan wasu matakai sun jawo an yi rashe-rashe da yawa, musamman ga Kano an kasa sanin meye ya jawo rasuwar mutane. Ko da yake daga baya an yi rahotanni, su gwamnatin tarayya sun yi nasu, sun ce da yawa yawan mutanen COVID ne, amma gwamnatin Kano kuma ta fito ta ce a'a, ba abin da ya faru kenan ba. Sannan ita kanta wannan cutar tunda har yanzu muna cikinta, akwai ɗan mutum an ce sama da 40,000 da suke fama da ita a Najeriya, to akwai buƙatar a duba harkar magani, magani na cikin gida da magani na ƙasashen waje. Me muke yi? Ina hukumomi na bincike-bincike da muke da su a Najeriya, me suke yi na samo hanyar kare shi dai da farko, na biyu kuma da hanyar samo maganin?
Tunda abu ne kamar malaria, an ce muna nan tare da shi, da wuya mu rabu da shi cikin 'yan watanni ko 'yan shekaru masu zuwa. Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta tashi tsaye wajen ganin an samu magunguna, ko magungunan da za su zo daga ƙasashen waje, tunda wasu za su yi ƙoƙari su shigo da wasu abubuwa, sai an duba su sosai, domin zarge-zargen da ake na cewa ana ƙoƙarin shigo da wasu magunguna da za su yi wa mutane illa, duk wannan ya kamata gwamnati sa ido akan waɗannan. Na fatan wannan rahoto duk ya magana akan ire-iren waɗannan abubuwa.
Mun gadi Boss Mustapha bai bayyana gundarin abubuwan da ke cikin rahoton da suka biƙa shugaba Muhammadu Buhari ba. Amma a daidai lokacin da suka ba da wannan kwamitin, babu shakka akwai al'umma da ƙungiyoyi da suke ta kira ga shugaba Muhammadu Buhari cewa a bayyana wa 'yan ƙasa kuɗaɗen da aka kashe wurin yaƙi da wannan cutar, da kuɗaɗen da aka baiwa mutane tallafi, da kuɗaɗen da ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da suka ba wa gwamnati domin yaƙar wannan ciwo, da kuma a san shin da me da me aka yi. To amma a zahiri abin da Boss Mustapha yanzu yake bayyana wa manema labaru shine an samu nasarar cewa a rana ɗaya an saki mutane 10,000 daga gurare daban-daban da ake kula da su bayan sun kamu da wannan ciwon. Ko da yake ya ce ba hujja ba ce wai a ce wai an rabu da wannan ciwon kenan ko an ga sauƙinsa, domin abin da ke faruwa a jihohi abin tada hankali ne, domin an daina bin sharuɗa da ƙa'idoji. Sau da har yanzu sama da mutum 45,000 suna fama da wannan cuta a Najeriya, a yayin da sama da 950 suka riga mu gidan gaskiya. Don haka yana cewar akwai muhimmanci a yi matsayi jihohi a dukufa a ƙara ɗaukar matakan nan, domin rashin shi shine ke kawo bazuwar wannan ciwo. Shin yanzu ta kai ake ko ta kaya? Maganar kuɗaɗen da aka cusa a ciki ake magana, ko kuwa hanyoyin da za a bi domin a yaƙi ci gaba da bazuwar da wannan ciwo yake a cikin Najeriya?
Idan muka lura, ƙasashen Afirka da yawa an rage ma magana wannan corona ɗin. In muka dubi maƙotanmu nan, Kamaru da Nijar da Chadi, waɗanda suke maƙotaka da mu, za ka ga kwata-kwata ma an ɗan fito da rakiyar wannan ciwo ɗin.
Amma da mun gani a Nijar har yanzu mutane suna bin ka'idoji, kuma ana nuno hotunan wuraren ibada su, ana ganin irin matakan da suka ɗauka na kare kansu ya bambanta da nan Najeriya.
Eh to, ai Nijar ƙasa ce mai bin doka. Idan ko babu ciwon corona aka ce kowa ya sa takunkumi Nijar, kowa sawa zai yi. Najeriya ne da ko da ana ciwon, in an ce a sa kuma zaka ga kuma an kisawa. To amma dai matsalar da aka samu tun farko, Faruku, shine yadda aka ririta ciwon, aka baiwa mutane tsoro, har ma ita gwamnatin ta shiga fargaba, jama'a suka shiga fargaba, aka waye gari sai aka ga bai kai hadarin yadda aka fara magana a kansa ba. Sa'an nan yadda aka ingiza kuɗi masu yawa aka bankaɗa ga wannan ciwon, jama'an Najeriya, abin da ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka kasa riƙa wato karɓar wannan ciwon da nauyin da ya kamata a karɓe shi da shi shine Najeriya nan ana fama da matsala, Faruku, wadda ta fi ta COVID-19 illa. Wasu jihohi kamar yanzu irin jihar Katsina, Zamfara, Sokoto da sauran jihohin gabacin arewacin Najeriya, inda ake kullum ana kashe rayuka. Daga lokacin da COVID-19 ya fito zuwa yau an kashe mutum fiye da mutum 1,000 a jihar Katsina. Duk Najeriya gaba ɗaya mutum 1,000 ba su mutu ba a COVID-19. Kuma ga kuɗaɗe an fitar, an ce za a ba mutane tallafi, za a ba 'yan kasuwa, za a yi, amma ta ma'aikatan nan gwamnati duk Najeriya ba ma'aikatan farar gama wadda ba a ba wani kaso don kariyar kanta da COVID-19 ba. Na yanzu kake jin NDDC nan, hukumar nan mai kula da tallafawa al'ummar Niger Delta, ta ba da miliyan 500 ga 'yan sandan wannan yanki kawai wai don su sai takunkumi su sa. Kaga an fitar da kuɗaɗe na fitar hankali, an yi abubuwa na rashin hankali a cikin al'amarin. Shi yasa mutane ke ganin cewa a'a, ga wasu curuta da ake fama da su, ko illan malaria COVID-19 bata kai ba, amma kuma ba a tsaya aka tunanin bari a je a yi feshi a kashe sauro ba.
Amma mun gadi ita annobar coronavirus, wato in ba da aka ɗauki irin waɗannan matakan ba, da lahanin da za ta yi wa Najeriya zai tayar da hankali fiye da abin da Amurka suke ciki a yanzu, tun da yanzu Amurka inda sama da mutane 150,000 suka riga mu gidan gaskiya.
Ai za ka ga cewa yanayin ba guda ba ne.
America ko babu komi akwai mura, in mura ta zo da ciwo za ta fi saurin kashe bature. Nan Najeriya mura, ko lokacin da aka yi mura tsuntsaye, ai yaranmu da muran nan ta tsuntsaye da rashin lafiyarsu da komi suka kashe su, su gashe su cinye. Aka fito da beraye, kar a ci bera, yaranmu suka na ƙauyuka suka yi ta kashe beraye suna cin abinsu. Ba yanayin mu ɗaya ba, saboda haka yasa mace-macen ba za su zama ɗaya ba. Amma dai idan aka tsaya aka dubi yadda gwamnati ta rungumi wannan abin, ta bashi muhimmancin da ta wato ta kau da kai ga wasu abubuwan da suka fi wannan haɗari, shi yasa mutane suka ƙi runguma abin yadda gwamnati ke so ta runguma.
Matazu, wani kuka da al'umma suke yi a yanzu, duk da kuwa ana ci gaba da kira na cewa hukumomi su ba mutane tallafi idan suna so su ci gaba ɗaukar matakai na rufe yankuna ko jihohin da wannan cutar ke ƙara bazuwa. Wasu ƙwararru da ƙungiyoyi na ga suna ta kuka kwanan nan cewar mutane da yawa suna rasa rayukansu a saboda barazanar ko wato sakaci ko kyamatar da ake wa kowane irin ciwo aka kawo asibiti. Wato wasu sun zo da wasu cututtuka ba na COVID ba, amma sai a killace su, a ƙi kula da su har su rasa ransu, sai bayan sakamakon binciken da aka ce an yi a kansu ya fito a ga cewa ba ma COVID ne ya dame su ba, shi ma ya kawo su asibiti ba. Shin ya za a yi a yi wa al'umma adalci a rage wannan kuka da Allah wadare da ake ta yi na cewa ana amfani da wannan COVID, na farko a wawuri kuɗin al'umma a yi facaka da su, na biyu kuma a yi amfani da ita wasu mutane su rasa rayukansu akan abin da ba COVID ne ya kai mutum asibiti ba?
To, Umar, ka yi bayanai da yawa waɗanda kuma nake ganin idan aka jera su wato kaɗan ne kaɗai daga cikin dalilan da suka sa mutane suka daina ɗaukar wannan harkar corona ko COVID da muhimmanci. Na ɗaya dai, Najeriya ƙasa ce mai rauni. Rauni da aka ɗauki fannoni da dama na tafiyar da al'amura, cin hanci da rashawa. Na biyu, wannan raunin ya hana a samu wato wani tsarin kiwon lafiya na ƙasa na bai ɗaya wanda ke tasiri yadda ya kamata. Na san akwai hukumomi da ma'aikatar gwamnatin tarayya da sauransu. To amma idan aka ɗauki yawan al'ummar ƙasa, aka ɗauki irin girman ƙasa da kuma irin wato cibiyoyi ko asibitoci na kiwon lafiya da kuma ilimin da mutane suke da shi game da kiwon lafiya su, sai a ga cewa sun yi karanci. Gwamnatocin jihohi da ake ganin kamar ba sa yin ƙoƙarin da za su iya yi, wato ya zama matsala ce ta gaba kura baya sayaki. A ƙasashen da suka ci gaba, in an ce mutane su zauna a gida, akwai hanyoyin da ake tallafa musu koya ne. A nan ma na san an ɗauki matakai a rage kuɗin wannan, a rage kuɗin wancan, mutane su samu sauƙi. Amma maganar gaskiya ita ce mafi yawan mutanen da suke zama a gidan sai ga cewa asara suka yi. 'Yan kasuwa da yawa, ko mutumin da ya gaya min duka jarin shi ya ƙare saboda kayan ayaba da lemu da sauransu yake sayarwa. So na biyu, ba a ga alƙaluma suna fitowa masu yawa kamar yadda ake gani a Turai ko America ba na cewa duk rana mutum 1000 suna mutuwa. So saboda haka wato da yadda kake tunani, mutane da yawa sun fita batun, suna ganin kawai wannan wani abu ne da aka kawo don dai kawai wata hanya ce ta samun kuɗi. Ina ga har wani bidiyo na gani ana nuna bambancin corona da COVID. Corona ciwo ce da ke ta kashe mutane a duniya, annoba ce gashi gashi, amma COVID wani kasuwanci ne a Najeriya da ƙasashen Afirka.
To amma idan muna magana cin hanci da rashawa da ya tasiri a gurin shigowar ciwon nan da bazuwarsa da firgita jama'a da dai sauransu, akwai wani abu da yanzu kake gan gwamnati za ta iya yi domin ta juya akalar wannan abubuwan da suke faruwa domin a yaƙi ciwon gadan-gadan kuma a yi wa mutane adalcin kula da su? Ko da yake shi sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Boss Mustapha ya sanya ko ya bayyana manema labaru cewa ciwon nan ya tona wa a matsalar kiwon lafiya ta Najeriya asiri, domin shigowar ciwon ya sanya an lura cewa ashe ba a yi tanadi ko shirin fuskantar annoba kowace iri ce idan ta shigo cikin ƙasar Najeriya ba.
To ni ban san takamaimai abin da zan ce gwamnati kila za ta yi ba. Ita suna da masana na kiwon lafiya kuma sun san matakan da ya kamata su ɗauka. Amma idan aka ɗauki misali kamar jihar Kaduna, inda aka ɗauki matakai gwamnan jihar ya ɗauka, ana ganin ma kamar ya yi tsanani. Shin menene matsayin wannan ciwo? Kuma idan tsananin da za a yi a jihar Kaduna, jihar Kaduna ta zama kamar wata ƙofa ce da ake tsakanin arewa da kudu. Ni na yi tafiya daga wannan jiha zuwa wancan jiha, wurare ɗaya ne zaka samu inda ma ake tsaye da kai a duba Temperature ɗinka ko zafin jikinka ko kana ɗauke da wata masassara ko wani abu. Idan ka gani yadda ake a wasu ƙasashe, ka san cewa mu bacci kawai muke yi. Saboda haka abu ne da ke buƙatar kuɗaɗe masu yawa, kuma kuɗaɗen na a tabbatar cewa in an zurara su suna kaiwa ga waɗanda suke buƙata, ya Allah marasa lafiyar ne, magunguna ne. To kuma rashin wadatattun cibiyoyin gwaji ɗin nan shi ma matsala ne, saboda za ka je wurare da yawa ana zargin mutum kila ciwon ne yake da shi, an ɗauki samfur, sai an tura samfur Abuja ko an tura Kano. To sai ga kafin wannan samfur je ya dawo, in ma ya yaɗa wasu zai yi, ya yaɗa wa mutum 1000 ma. Saboda haka an yi magana cewa lalle lalle za a hanzarta a samar, inda za a yi kamar yadda aka ce din, a hanzarta a samar da cibiyoyin nan na gwaji a tantance, har ma a asibitoci in an kawo mara lafiya yanzu ko zazzaɓi ka je kana yi, likitoci da yawa za su guje ka, sai an tabbatar. Ya za a tabbatar kuma? Sai an samu an nemo wanda za su ɗauki jini a tura, mai yawa kuma sun tafi wani gari aiki. Akwai karanci na ma'aikatan da suke tafiya da wannan tsari, akwai karanci na wuraren ma da za a iya aje mutane. Jihohi da yawa ba sa iya aje adadin mutanen da aka ce suna da ciwo. Mutum 1000 wata jiha ba ta da inda za ta aje su.
Malam Nasiru, mu shiga maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, da yake maganar COVID ma wani ɓangaren ta cin hanci da rashawa ana zargin ya kawo cikas wurin yaƙi da cutar ko samarwa al'umma haƙoƙi da gwamnatin ta tsara cewa za a ba su. Mu je hukumar nan da ke kula da raya al'ummar yankin Niger Delta, wato NDDC, inda gwamnati take ta tura kuɗaɗe masu yawan gaske, kuma sai yanzu aka lura cewar kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba. Hasali ma sai a ga kamar hukuma an kafa ta ne kacokan domin a tafka badakala, domin bisa ga tarihi da na baya bayan nan ba a ga hukumar da ta bayyana ƙarar har su ke yi wa kansu fallasa suna bayyana yawan kuɗaɗen da aka yi facaka da su da wandaka kamar yadda wannan hukumar ta NDDC take ciki ba. Amma kawo yanzu ba a ji gwamnatin tarayya ta dakatar da kowa ko ta kama wani ko ta ɗauki wani mataki na nuna cewar ta hango bayanai ko bincike-binciken da ake yin nan zai ɗauki wani salo idan ba a kama waɗansu masu faɗa a ji a cikin wannan hukumar da ake zargin cewa sun yi sama da faɗi da dubban miliyon naira ba. Akwai hanyar da gwamnati za ta yi ta nuna wa 'yan ƙasa cewa ta kyamaci labarun da suka bayyana, kuma ana ganin da yawan su tabbatattu ne, cewa an tafka barna a wannan ɓangaren?
To ita dai wannan hukuma an kafa ta shekara ta 2000 domin ta bi kadin abubuwan da suke faruwa. Mutanen gurin suna ta korafin cewa ruwan da suke sha ma harkar tonon man fetur ya gurɓata shi, saboda haka kifaye da suke ruwan nan duk sun mace. Sannan gonaki da suke noma su kansu, wannan abu na man fetur ya jawo a kasa yin noma a gurin yadda ba za su iya samun wani abu ba. To shi yasa gwamnati ta zo ta kafa wannan abu, kuma daga kafa ta zuwa yau an kashe sama da tiriliyan 15 wajen kasafin kuɗin wannan hukuma kanta kawai. To kaga ba ƙananan kuɗi ba ne, amma a tiriliyan 15 ɗin nan ina tabbatar maka mutanen da suka sami wani abu a ciki bai fi kashi 5% na mutanen wannan yankin ba. To sauran mutane da aka yi abun domin su ba sa cin gajiyar wannan al'amari. Kuma gashi har yanzu duk da wannan cece kucen da aka fara yi, musamman bankaɗar da majalisa ta fara yi na waɗannan kuɗaɗe da ake bincikowa yanzu na wajen miliyan biliyan 40, to ba wani mataki da gwamnati ta ɗauka. Kamar yadda ka faɗa, manajin darakta na NDDC da dukkan manya-manyan ma'aikatan da suke gurin da kowa yake nuna kowa yana cewa ya ɗau wannan, ya ɗau kaza, wancan ya ɗau kaza, suna nan akan kujerunsu. Shi kansa minista da aka yi zargin cewa yana saka hannu a cikin harkokin NDDC din, yana kuma kamfatar wasu abubuwa, shi ma har yau yana nan yana cikin ofishinsa na minista. To kuma idan da maganar da shugaba Buhari ya yi da sallah ɗin nan na cewa ya tashi haikan yanzu sai ya yi fada da cin hanci da rashawa na gwamnatin da ta wuce da kuma gwamnatinsa kanta, to da a ce mun ga an ɗauki wani misali akan waɗannan mutane da suke aiki a waɗannan wurare, ya kamata a ce sun koma gefe domin wannan bincike da ake so a yi kada ya sami an masa cikas.
Mun gadi waɗansu bayanai da suka fara kunno kai suna nuna cewar bayan Mahukunta ko ma'aikatan hukumar ta NDDC da 'yan yankin, akwai waɗansu da ke kusa-kusa da fadar gwamnatin wanda su ma suna faɗa a ji da ake ganin cewa sun ci moriyar wannan badakalar da aka tafka a yankin nan na Niger Delta da sunan maganar NDDC. Shin wannan ba shi zai iya zama tarnaƙi ba ga buɗe ko faɗaɗa binciken ya taɓo waɗansu ɓangarori, ganin cewa kila waɗansu 'yan lele za su iya samun kai a ciki, ko a'a, kamar abin da Malam Nasiru ya faɗa ne cewa bayanin da shugaba Buhari a wannan ranar an zaci ko an gani ga yadda jikinsa ya nuna a shirye yake ko su wane ne inda sun ci amanar ƙasa, amanar da aka ba su su riƙe, kamar yadda ake zargin Ibrahim Mustapha Magu ya ci, to Buhari ba zai kare ko ya hana ɗauki wani mataki na bincike na tabbatar da hukunci ya hau kai irin waɗannan mutane da suke da kusanci da shi inda har sun tafka wannan laifin ba.
Wato wannan bayanin mutane da yawa, Faruku, sun ɗauki cewa mazurai ne kawai irin na barazana, cewa wata barazana ce wadda ba inda za ta tafi. Na farko dai, in ba Najeriya ba, ba ƙasar da za ka sami irin waɗannan, an yi irin waɗannan zarge-zargen masu nauyi, sa'an nan a ce kowa na bisa mukaminsa. Ita majalisar ƙasa, majalisar dattijai da ta da wakilai, ‘ya'yanta da aka nuna yatsa, aka tona asirin cewa ga abin da suka mora daga cikin wannan zarge-zargen cin hancin, ba su yi ma kowa komi ba, ba abin da ya faru, ba su ƙara wannan maganar ba. Shi kuma shugaban ƙasa, waɗanda ke biye da al'amuran yau da kullum sun san cewa ba abin da zai faru a wannan hukumar, domin akwai wani na ƙarƙashinsa, ministansa, wato Akpabio, wanda tun lokacin da aka naɗa shi minista, wasu 'yan Najeriya suka dawo da rakiyar shugaban ƙasa a kan kalamansa na yaƙi da cin hanci da rashawa. Domin gwamna ne wannan, tsohon gwamna ne wanda ake bincike, hukumar EFCC ke bincike da badakalar zargin sama da haɗi da miliyan 18,000. Ana cikin wannan binciken ne fa aka ɗauko shi aka yi mishi minista. Mutumin nan ana zargin shi da cewa ya kwashe biliyon 50 wanda ya ce da shi aka yi zaɓe na 15,000 na wanda zai gaje shi, miliyan 50,000, kuma aka zo aka yi mishi minista da wannan abu 50 biliyon. Kuma mutumin nan ne wanda ya ware miliyan 100 ya ce zai je asibiti da su na kiwon lafiyarsa. Wannan mutumin ne aka ce an ɗauki wannan hukuma mai matuƙar muhimmanci an danƙa a hannunsa. Wannan bincike-binciken da ake har yau baka ji fada shugaban ƙasa ta ce ƙala ba, kuma yana nan riƙe da mukaminsa na minista, ba abin da ya same shi, har ma an ce ya kai wata takarda ta buƙatar wasu kuɗi daga shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya sa mashi hannu a sakan masa miliyan 37,000. Cikin wannan badakala, ana cikin wannan badakala, kai ka san ba abin da zai fito cikin wannan binciken.
Wato abin da ke da tashin hankali, Matazu, game da magana ta ƙarshe da Mungadi ya shi ne ita tsohuwar babbar daraktar da aka kora domin ta ƙi ta ba da haɗin kan a yi tafka irin waɗannan badakalolin, ta fito fili ta ce wannan kuɗin da aka amince wai a yi bincike da su ba su cikin kasafin kuɗi. Don haka ta ce ita ne dalilin da yasa ba za ta sa hannu ba, domin ta san abin da dokokin Najeriya suka ce idan aka kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida kuma ba su cikin kasafin kuɗi ba. Shin barin irin waɗannan su ci gaba da aiki, kana ganin akwai wata hujja da watakila al'umma ba a sani da shi shugaba Buhari zai iya dogara da ita a ce shine dalilin da bai ce mutanen nan su sauka a gama bincike ba, ko a'a su 'yan majalisa ba su yi kira cewa ya sauka daga mukaminsa domin a dire binciken da ake akan shi ba, kamar yadda suka yi ta matsawa a yi ma waɗansu manyan jami'an gwamnati a baya?
To, Umar, ina ga wataƙila ba zai rasa nasaba da cewa Najeriya kusan wato zargi ya yi yawa. A kusan kowa ka ɗauka sai ga ana zargin shi da wannan da wancan, musamman inda ya riƙa mukami na gwamnati ko na ma'aikata. Saboda haka wata sa'a idan zarge-zargen ƙila sun taso da yawa, gwamnati takan tsaya ta ga shin Bari dai a raba tsaba da tsakuwa. Wata sa'a za a kai magana gaban majalisa, ba lalle ya zamana ainihin abin da ya faru ba kenan. Wata sa'a kuma mun ga lokutan da ita kanta gwamnati za a ce mata ga matsala a wuri, ya kamata ta tashi ta yi magani, ba lalle ta yi ba. Wata sa'a sai 'yan majalisa sun zabura. Idan aka duba matsalar da aka samu da tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir Lawal, ai majalisa ta ɗauko bincike, ta ga cewa akwai almundahana a yadda ake tafiyar da aikin nan na wannan ɓangaren na arewa maso gabacin Najeriya. Amma sai da aka ɗau lokaci, sai da ta kai kusan ba mafita, sa'an nan gwamnati ta ɗauki mataki. Kuma matakin nan, wani mataki aka ɗauka? An soke shi daga mukamin shi, daga nan kuma me aka yi? To idan ka dawo
Wato kana ganin kamar rashin hukunta wanda aka kama da laifi ko an sauke su aiki ba a yi wa ƙasa adalci ko tsarin yaƙi cin hancin rashin adalci ba idan ba a dire su a kotu aka kai su gidan kaso ba.
Ina ga babu hujja da za a ce an gano ko da zargi na almundahana kuɗin da ake magana sun kai naira miliyan 40,000 ko har ma 80,000 na jimlar kuɗin da ake magana, a ce gwamnati bata motsa ba. Yadda ake ta ɗaukar matakan tsoke bakin aljihu nan da can, ana so a ƙara samun kuɗin shiga, farashin man fetur na ƙasa. Ya kamata duk inda aka ga irin waɗannan alamun cewa akwai ɓanna da aka yi a wuri, gwamnati ta zabura ta yi aiki da duk wanda ya kamata ta yi da shi a cikin gida da ƙasashen waje, ta ga cewa ta maido da waɗannan kuɗaɗe.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya karin kumallon safe da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Malam Nasiru Zaharuddin da Shu'aibu Mungadi da Abubakar Matazu, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Gobe da safe idan Allah ya kai mu za mu dawo da shirin na Idon Mikiya kamar da aka saba. Mu huta lafiya.